Wai lafiya malam, na ganka a tsakiyar gidana ba sallama ba salama alaikum.
Gaskiya hajiya, ba lafiya. A kowa ya san ki a unguwan nan, mace ce ke wadda al'umma suke taruwa ƙofar gidan nan. Fijo, Marasandi, duk wata babban mota za a ganta a ƙofar gidanki. To hajiya, wallahi idan ki a kaina yake. Duk al'amuran ki akan ido na yake wallahi. To shine na ga kwana biyu ba motocin alhaza ma ba sa shigowa gidan, yan mata yan dugwai-dugwai da za ki gashi su fita su shiga, mu ko muna gefe muna jin daɗi. To gabaki ɗaya yanzu na ga abubuwan hajiya komai yayi baya. To shine na ce ban sani ba ko me ni ban san. To wannan abin wallahi hajiya abin yana damu. Wai hajiya, yaya abin ne yake? Me ya haɗa ki da mutanen ki? Me ya haɗa ki da mutanen? Abin sha'awa ina gaya miki, alhaza nan su zo su baka wanda za su yi mana alheri, su yi mana alheri. In yan mata sun fito sun idan mu yana kansu. To na ga gabaki ɗaya hajiya yanzu abubuwan duk sun yi baya. To shine na ce bari in zo in ji ko menene.
Ka ce gaba ɗaya idan ka a kaina yake.
A ƙwarai kuwa hajiya.
Gaba ɗaya rayuwata da nake ta iskanci ta bariki a kan idon ku nake yin ta.
Wallahi wallahi hajiya, komai.
To billahi lazi la ilaha illa huwa, idan baka fitta idan ka daga cikin idona ba, yanzu nan zan nuna maka tatacciyar yan bariki ce ni.
Ah, hajiya.
Billahi lazi yanzu zan nuna maka tawa barikin ta fi ta uban kowa wallahi.
Ashe bleaching ake hajiya, na ga hannun nan yayi baki.
In na yi bleaching da kuɗin ka nake siyan ma?
Wallahi sai da na zo kusa da ke sai na gane ashe bleaching kike.
Kai ko ka yi shi bleaching din ba zai karɓi fatan ka ba.
A eh Ai ina ni ba zan yi ba hajiya.
In ma na siya na shafa din da kuɗi na na siya, kuma can dama fara ce ni, ƙarawa na na dangwala saboda hasken ya daɗa fitowa.
To ai ga duk gashi nan yayi baki hajiya.
In ma yayi baki ina ruwanka?
Alaman mai? Ga alaman mai hajiya duk nan yayi baki.
Me bi ma Munafuncin ku ne yasa ake kai tsurku na alhazawan ma suka daina zuwa, kuma aka bi ni ake saka min ido.
To ni dai daga ƙarshe hajiya, duk da dai ba malami ba ne ni, zan yi miki nasiha. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Allahu akbar.
Ƙarshen ibariki bayan kyau. Wallahi yayi ƙarshen ki. Kin ga wannan abubuwan da suka dinga baya, alhaza ba sa zuwa, 'yan mata dubi dubi sun daina zuwa gidanki. To fa ƙarshe fa sai dai fa ki dinga sai da gora da sigari. Ƙarshen ibariki.
Bakinka ba.
Eh?
Bakinka ya sari ɗanyen kashi. In Allah ya yarda sai na gama rayuwata ba gora ba su.
A ba hajiya.
Yan bakin ciki masu idon ku akan mutane.
Yanda kika
Duk abin da mutum yayi idon ku yana kai.
Yanda
Dan Allah malam, bar gidan nan.
Yanda kika tsula tsiyan nan.
Je ka.
Kika ci mutuncin shari'a.
Je ka.
Ai sai kin gani.
Naji. Je ka.
Zaki ana gani zaki. Kin so
Idan muka je gaban Allah ka hana yayi min rahama, tunda kai zaka sa yayi min gafara. Ai Allah gafurin rahimu ne.
Ashe shot Wallahi gajiya.
Duk lokacin da na tuba na koma ga Allah zai yafe min.
Hajiya, ashe takalmi yake sa ya ga kin yi tsawo, ai yadda na tsaya nan na bi ki tsawo ma. Ashe yar dubu ce ki. Ke ma yar dubu ce ashe.
Dan Allah je ka malam, kar ka haddasa min hawan jini, na gaji da surutun da nake yi da kai. Wuce je ka.
Hajiya. Hajiya.
Dan Allah ka shafa min lafiya ka je. Wallahi idan raina ya ɓace zan nuna ma tatacciya yan bariki ce ni a cikin gidan nan. Ka ji mutane ba su da aiki sai sa wa mutane wai hada wani wai zaki koma sai da gora da sigari. In koma in muka je gaban Allah ka hana yayi min rahama.
Sa ido, ɗan sa ido, ɗan sa ido,